Kuna ganin dai rawar da malamai ta suka taka, Allah ya saka masu da alkhairi. Lokacin da Nijar da ƙasashen ECOWAS suka ɗauki wuta za a yi yaƙi, tsohon shugaban ƙasa ya je, lam yujidi shay'an, bai iya tsinana komai ba. Sarkin musulmi ya je, bai iya tsinana komai ba. Sai haƙuri da wani lafazin da na yi. Ina fatan fahimta me ban san abin ce ba ne ko wato ba su iya maganin komai ba. Shi delegate na ECOWAS sun je, ba abin da ka iya. Wa'annan malaman dai da ake ganin aka rena su ne dai suka yi delegating, duk da a ɗauka an ba su kuɗi, amma sun je sun rawa gani, sun yayyafa abun wuta, sun kashe wannan wutar. Ina fatan fahimci wannan abun. A wannan karan da ake wannan rikicin na zanga-zanga ɗin nan, shi ma malamai sun taka rawar ganin su, sun kashe wata, duk da an zazzage su, an cici mutuncinsu, amma sun haƙura cin mutuncin da zage-zagen, amma dai sun yayyafa abun wuta ruwa. Wallahi Allah, yadda ake son ƙasar ta zama ƙarshen ta, ba dan malaman gaba ɗaya sun kusan ittifaqi kan ba sai da wani abu ba daidai ba ne, ga kuma illarsa, wallahi da ba mu san halin da ake ciki yanzu ba. Mutane ba su fahimci lamarin ba ne. In gaskiya ne, gashi ana cewa an kama wasu yara da AK-47 wajen guda nawa a cikin zanga-zanga. Me fito mutum zanga-zanga, me kawo AK-47? Ina suka samo? Waye turo su? Dama mun faɗa a nan shine abin da muke gudu shine su zo su fa zanga-zangar, wasu su saje da su, su an ce zanga-zanga an su zama yaƙi a ƙasa. Tunda haka aka yi a ƙasar Mali, haka abin da wata ke Libya, haka aka a Sudan daga zanga-zangar lumana. Gashi nan very recent abin da aka aina Kenya, abu ya zama yaƙi. Kafin ka farga, makamai sun yaɗu cikin yaran nan. Kafin ka an ba su kuɗi, an ba su goyon baya da kaza, sai ga kake nan ba wai kaga an yi gwamnati guda biyu ko guda uku ma ko guda nawa a Najeriya. Dan wannan zamanin muke kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam duk ya gagara. Dan cefan da kake zuwa kai duk ya gagara. Malamai sun taka rawar su, ina fatan fahimci wannan abun, sun taka rawar gani a shi wannan abun. To haka da wannan nake cewa, yan wa musulmi, wallahi tallahi ana so a muku sake da babu ruwa. Allah sa ka san sake da babu ruwa. Ka san sakiya? Me sakiya?
Abin da kake da shi a hanya zuwa raba ka.
Aji ba bai sani ba. Abun eh ba lalata ba, lalata ban sakiya da ba. Kun fahimta? To Bahaushe in ya ce sake da babu ruwa, kana fama da wani ciwo ne, kana wash wash, ana dan mammatsa maka abin nan. To masha Allah, in fahimta ko? Yawwa, kana dan fama da ɗan ciwon ka, wayo wayo haka, sai aka samu ni a madin gaya. Ta wata sabo Hausa kuma ko? Eh, sai aka samu a madin gaya, ko ba haka ba? Wato likitan da bai kware likitanci ba kenan, sai ce ai wannan sakiya za sai a sa ƙarfe a wuta ya ja. To asali inda ruwan a ciki, in aka cus aka caka, ana fito da shi, sai ga ruwan ya fito fiyar yana ta zuba, sai ka samu sauƙi. Idan ko aka yi rashin sa'a babu ruwan, aka sa ƙonannen ƙarfe aka caka maka a nan, to sai ka gwamace mene so dubu a baka da wancan ciwon da ake ciki. To shi ne muke gudun kada a mana sake da babu ruwa. Shine ɗan zaman da muke wayo ɗin nan, a zuwa a yi mana abin da ya fi ninkin ba ninkin abin da ake ciki. Abin da muka guda kenan a zanga-zanga, ba wani malami da yake goyon bayan a ci gaba zama a halin da ake ciki. Yawwa, ce wai a ci gaba da a ringa zaluntar mutane, gwamnatoci zama na azzalumai, su ringa azurta kansu, suna fantamawa da dukiyar ƙasa, da dukiyar da ba ta iyayensu ba, ba iyayensu suka ba masu gadonta ba, suna cin yadda suke so, ‘ya'yan suna fantama, matan suna fantamawa, talaka yana rasa abin da zai ci a rayuwarsa, ya kasa zuwa makaranta, ya kasa zuwa asibiti. Waye wani mahaukaci zai da wannan abin, wannan mummunan rabon, wannan kaso din? Na fata mun fahimci wannan abun. Don haka wannan yana ga ciro da malamai suka taka. Abinda muke ba malamai shawara ko kuma 'yan siyasa, wajibin da kansu shine sani cewa in suna yin wannan abin dan malamai su ja baki su shiru ne zai sa baki, to sani ba za a daina ba. Malamai, don Allah ku ji tsoron Allah, kar ku ƙara yin shiru akan abin da gani ɓanna ne. In za ta kai a ringa cire rayukanku ne, domin target ɗin inda aka hara kenan.
Shine cewa za a haɗa talakawa da taurmane da malamai. Ƙarshe tun da dai sun bullo ta nan su ruka Najeriya, malaman sun hana, sun bullo nan an hana. Ƙarshen ta shawara za su yanke shine a zo an ga kashe malaman. To kada wani malami ya tsoro don an kashe wani, a ci gaba da faɗa, a dage sai an magance matsalolin. Ko kuma sai ku je a haɗa ku da malamanku. Ina jin wata magana wasu mutane suke, wai bai kamata malamai suna sa baki a harkar siyasa ba, sai harkar karatunsu kawai. Da zuma da wani ke ban labari shi ma wannan cewa bai kamata malamai sa baki a cikin harkar siyasa ba, ina ruwansu da yan fim, ina ruwansu da yan daudu, su ƙyale su mana su karatunsu kawai. A to ina karatun ba za a waje akan daina daudu ba, ina karatun ba za a ban nan. To a cikin jahili ne dai wannan, duk masu wannan magana akwai tarin jahilci tare da su. A musulunci barkajin baka san musuluncin da kake ba, shine ba abin da za ka yi sai abin da Allah ce ka yi. Akwai kuma abubuwan da Allah ya hana, za a gaya maka ka bari. Shine musulunci. Za a gaya maka cewa Allah ce kar ai daudu, dan daudu tsinanne ne. To kuma duk daudu yake sai an mai wa'azi an ce daina wannan daudu. Duk tsinan, duk yarinya ta fito da bitsara tana yawo tana gantali wai da sunan fim, dole a ga mata bai halasta ba, ga abin da annabi ya faɗa, ga abin da Allah ya faɗa. Don ɗan siyasa da yake azzalimi ba adali ba, to sai an faɗi cewa ga makoma azzalumin shugabanni masu danna haƙoƙin talakawa. Da haka ba wani, don haka ka ji a musulunci akwai kitabul buyu'i, a kasuwanci za a maka magana. Akwai kitabun nikahi, a aurenka sai an maka magana. Akwai kitabul jihadi, a kin yaƙi sai an yi magana. Akwai kitabu duk, akwai kitabul siyasa, maganar siyasa akwai ta a cikin littafin musulunci. Duka wannan babin sai an maka karatu a kansu, ga yadda musulunci ya ce. Ba wani fage da musulunci bai da cewa. Wannan turanci ne, almaniyanci ne masu cewa addini daban, rayuwa daban. A'a, to mu musulmi rayuwar mu gaba ɗaya addini ce. To yanzu kai ka daga ce akwai abin da ke ba addini ba a rayuwarka, ana tambaye ka, kai da kace malamai kar sa baki akan harkar siyasa kuma ne, akwai wani abu a cikin rayuwarka wanda ba addini ba ne a cikin ka? Baya halarta ka ce kaza kai addini bai cewa a wajen ka fa, kafirci ne wannan magana fa. Haka Imamu Qurtubi ya faɗa cikin tafsirin Suratul Kahf. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka ku ji tsoron Allah matasa, ku san tsoron Allah mutanen Najeriya, wallahi kar haɗa ku da malaman ku. Su kuma malamai su ji tsoron Allah, su daina abubuwan da suke wanda ba mai kyau ba. Akwai masu zuwa su anshi kuɗi, to kuma ba a zama ɗaya duka ba. Su anshi kuɗi su faɗa abin da gwamnoni suke so, abin da ministoci suke so, abin da kaza ke so. Su ji tsoron Allah, su sani cewa abin da Allah ya masu tattali ya fi alkhairi fiye da abin da za a ba su a nan duniya. Akwai za a zauna a masu wahayi a ce masu ga abin da ake su faɗa, kuma zo su faɗa. Wannan wata masifa ce ita ma, amma ba a zama ɗaya ba. Allah shi kyauta. To wannan ga cikin fa'ida da wannan hadisi na tsaya ne dogon zance saboda halin da ake ciki. Allah dai ya sa mu dace.